Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, ina amfani da wannan damar domin isar ma mutanen ƙasar Najeriya da saƙuna guda shida akan canjin kuɗi. Ɓangarora guda shida sun yi sakaci akan canjin kuɗi. Ɓangare na farko su ne talakawa. Sun yi sakaci wurin wace rashin buɗe akawun cikin lokaci da kuma rashin ci gaba da yin hulɗa ta yau da kullum ta hanyar yin transfer na kuɗi. Sannan kuma sun yi sakaci matuƙa wurin yi wa ƙasa addu'a da kuma shugabanni, wato addu'o'i na alkhairi. Ɗan Najeriya, talakan Najeriya, musamman ɗan arewa, yana iya awa 2 ko 3 kowace rana yana faɗin aibobin gwamnati, yana zagin shugabanni, yana tsine ma ƙasa, amma baya iya kuma tsakanin shi da mahaliccin shi minti 15 ya yi kuka, ya gaya ma Allah matsalar Najeriya, ya nemi mafita, ya wa shugabanni addu'a cewa Allah ba su mashawarta nagari, Allah ya shiga masu gaba, ya yi masu jagora, ya taimake su. Saboda haka mafita a wurin talakan Najeriya shine ya tuba zuwa ga Allah akan laifukansa, ya yi istighfari, sannan kuma ya tausaya ma 'yan uwan shi da yake rayuwa da su, ya yawaita nau'o'in ibadu na azumi da sadaka, sannan kuma ya dage da addu'a. Wannan yanayi na canji, Allah maɗaukin sarki ya kawo mana mafita na abin da ya fi zama alkhairi a wurinmu. Ɓangare na biyu su ne sarakuna. Sarakuna sun yi sakaci wurin rashin wayar da kan al'umma. Suna da wanda ke ƙarƙashinsu na oyayen ƙasa, dagatai, hakimai, masu unguwanni, amma ba su ɗauki matakin da ya kamata a ce sun ɗauka ba. Sannan kuma sun yi sakaci wurin bayar da shawarwari ga gwamnonin jihohinsu ta yadda za su ɗauki matakin da abin ba zai kawo matsala ba. Sannan kuma sun yi sakaci ta hanyar wato jan hankali ga manyan masu kuɗi na irin matakan da ya kamata a ɗauka domin wannan canjin ya zo cikin sauƙi. Ɓangare na uku su ne masu kuɗi. Masu kuɗi sun yi sakaci matuƙa ta hanyar wato ba su gina arewacin Najeriya ba, ta hanyar gina kamfanoni, masana'antu, samar da bankuna ta hanyar da ya kamata domin yin wato abubuwan kuɗi, shiga da fice na kuɗi da za su yawaita hanyar kasuwanci, sana'o'i, shi zai sa bankuna su bunƙasu a ƙananan hukumomi da kuma ƙauyuka. Sannan kuma suna nuna rashin tausayin talaka. Duk lokacin ɗan wani abu ya taso, to su ne mutane na farko za su fara tsananta wannan abun, su ɓoye shi ya yi tsanani domin al'umma su shiga cikin matsala. Ɓangare na huɗu su ne dattawan arewa. Muna da ƙungiyoyin dattawan arewa ba ɗaya ba, ba biyu ba. Su ma matsalar su ta farko shine shekara da shekaru, shekaru aru-aru, ba su bayar da gudunmawa wurin gina arewa ba. Ba su ba da wata gudunmawa ta a zo a gani ta yadda za a gina garuruwan arewa da ita arewa ta bunƙasa ta ci gaba ba. Sannan kuma babban matsalar su ta biyu shine ba sa da haɗin kai, a rabe suke. Abu na uku kuma, yana da kyau su ƙara jin tsoron Allah, sanya kishin al'umma su da ƙasar nan a gabansu, ba waɗansu manufofi na daban ba. Ɓangare na biyar su ne gwamnoni. Sanin kowane ɗan Najeriya ne cewa yanzu kusan gwamnoni ma suke juya Najeriya baki ɗaya. Saboda haka gwamnoni sun yi sakaci ta hanyar rashin kishin arewa da suke yi da ma jihohinsu. Abubuwan da ke nuna ba su kishin arewa jihohinsu shine, na farko, ba su yi wani takamaiman tsari ba na yadda za a yi jihohinsu samu sauƙi wurin canje canjin kuɗi da za a yi. Sun zuba ido, ba abin da ya dame su sai siyasar su da sauran al'amuransu. Abu na biyu shine Ba su ɗauki wani mataki na nuna ma shugaban ƙasa cewa ba su gamsu da wannan tsarin ba. Mun sani, muna iya da misali fiye da ɗaya akan abubuwan da yake haƙƙin ma shugaban ƙasa ne ya yi, amma saboda suna da interest, suna da buƙatar su, za su haɗa kai su yi tsaye, ba gwamnan PDP ba na APC, su yi tsaye cewa lallai ba su yi shugaban ƙasa ya wannan abun ba. Amma sai abin da yake in an yi shi ƙasa za ta ci gaba, rashin yin shi kuma zai ka taɓarɓarewa ƙasa da matsaloli. Amma sun kasa haɗuwa su ɗauki mataki suna shugaban ƙasa cewa ba su gamsu ba. Saka lalle talakawan jihohinsu da na Najeriya suna da haƙƙi a kansu na wato su tabbatar da cewa sun yi meeting na gaggawa, sun gaya ma shugaban ƙasa cewa ba su yarda da wannan canjin yanzu ba, a ɗaga aƙalla zuwa wata 3. Haka kuma kashi na shida su ne shine wato shugaban ƙasa. Na ce shugaban ƙasa, ana nufin executive, shi gwamnan banki da shugaban ƙasa, domin su ne suke juya al'amuran canji. Shi dai gwamnan banki ta bayyana a fili wurin kowa cewa da shugaban ƙasa ya shirya, ƙarya yake, bai shirya ba, bai shirya yin canji ba, bai samar da kuɗi ba, bai samar da hanyoyin shigar da kuɗi ba, bai samar da hanyoyin wayar da kai ba, bai ɗauki ma'aikata casual a Central Bank na jihohi yadda za a yi abin da ya kamata a yi ba. Idan za a irin wannan abin, karanci tun da sun ce kwana 100 ne, ya kamata kowace local government a samu mutum biyar 'yan casual, a yi training ɗinsu, a ba su map na wannan local government ɗin domin su je su wayar da kan mutane, a buɗa musu account, a shigar musu da kuɗi, a yi abin da ya kamata a ce a yi. So ko ɗaya ba a yi ba. Sannan kuma kuɗin ma da aka buga babu su. Sannan wanda ma ba a canza ba, 'yan ₦100, ₦50, ₦20 da sauransu, su kansu babu sababbi, sun yi ƙanƙanta. To yanzu ba sababbin kuɗin a ATM, tsohon kuɗin ma yanzu kun babu su, in sun shiga ba sa fita. Shekaran jiya mun zagaye banki na ɗan jarida, muka ga banki ɗaya ne a cikin bankuna 10 ga ATM biyu suna bada, mashin biyu na ATM suna bayar da kuɗi. Duk mashin ɗaya ke bayarwa, wani ma sai 12 ta ya fara bada, wani sai ƙarfe 10, wani mutum 100 suna layi, da 20 sun samu sai a ce kuɗi sun ƙare, ko ba network, ko mashin ya lalace, da abin da ya kama da wannan. Saka tsakani da Allah, gwamnan banki bai shirya ba, ya ci amana shugaban ƙasa, kuma yana so ya ja mu shugaban ƙasa baƙin jinin da bai gogo har ranar alƙiyama, kuma ya sa ƙasar nan cikin matsala wadda Allah ne kaɗai ya san inda za a dosa. Saboda haka muna kira ga mai girma shugaban ƙasa ya tausaya ma al'ummar Najeriya, ya riƙa sauraron shawarwarin da ake badawa na daga masana da manya da sauran 'yan ƙasa. Sannan kuma lalle lalle ya duba a ƙara lokacin maganar canjin nan, aƙalla a ƙara wata 3, kuma a ɗauki matakan da ya kamata a ɗauka, saboda kar a sa ƙasa cikin wani hali a zo a yi asara. Idan aka ce za a rufe wannan karɓar kuɗi ƙarshen wannan watan na biyu da muke ciki, babu shakka ina jin za su yi hasara ba 'yan kaɗan ne ba. Saka muna kira da babban murya, shugaban ƙasa ya sani talakan Najeriya ya mai duk gatan da ya kamata ya mai. 30 ga watan ɗaya ya mai duk gatan da ya kamata ya mai. Talakan Najeriya ya nuna mai so da ƙauna, ya ba da lokacin shi, ya yi amfani da kuɗin shi, ya saukar da rayuwar shi domin a zaɓe shi. Ya gama tenure ta farko, abubuwa ba su canza ba, aka ba shi uzuri, ana tsammanin abubuwa za su canza, aka ƙara zaɓensa. To kar ya kasance wannan shi ne sakamakon da zai wa 'yan Najeriya na cutar da su da sa su cikin yanayin da Allah ne kaɗai ya san wato lokacin da za su fice shi. Muna kira gaban murya da mai girma shugaban ƙasa cewa lalle lalle a duba kukan 'yan Najeriya, a tausaya masu, a kalli yanayin da ƙasar nan za ta shiga, a ɗaga wannan lokacin na canji. Muna fatan Allah ya taimaki mai shigar shugaban ƙasa, ya mai jagora, ya ba shi wato Mashawarta na gari. Da ƙarshe, 'yan majalisar tarayya na wakilai da na dattawa, babu shakka duk wani kira da za ku yi ga gwamnan banki, mu a wurinmu 'yan Najeriya ba ku sauke haƙƙinmu ba. Matuƙar bai yadda ba ranar Litinin ko Talata ƙarshen wannan watan, to ku tabbatar da kun sa an kama shi, kun cire shi, kuma an ɗaga wannan abun. In ba haka ba, to la wannan zaɓen ma ba lalle ba ne ya yiwu. Don yanayin da ƙasar za ta shiga, Allah ne kaɗai ya sani. Yanzu kafin in yi wannan zaman, na zagaye shaguna, tsakanin shago da POS sun kai wajen guda 10, ina neman in yi transfer a bani ₦10,000, sai wuri ɗaya kaɗai na samu. Tsofaffin kuɗin ma babu, lantana sababbin kuɗi. To ta yaya 'yan Najeriya za su sa kansu? Saka muna kira Allah Maɗaukakin Sarki ya samu dace, ya zo na ƙasar mu lafiya, ya sanya mu kansu masu kishin ƙasa, masu son ci gabanta. Allah ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.